Wani sauti zai matuƙa ya farke.
Masaurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da rana, barkanmu da jimurin kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Rayuwar Ɗan Adam. Shirin Rayuwar Ɗan Adam shiri ne da bisa al'ada kan duba na tsanaki kan yadda rayuwar ɗan adam take tun daga samuwarsa a ban ƙasa, kama da halayyarsa, ɗabi'unsa, zamantakewarsa, lafiyarsa, auratayyarsa, mu'amalarsa da dukkanin abubuwan da suka jibanci ɗan adam. Duka dai domin ɗan adam ya ribaci yadda rayuwarsa ta zo da kyawun manufa, wanda rashin sanin hakan kan wahalar da ɗan adam tare sanya shi bulayi cikin rayuwarsa mafi daraja, hikima da bankawa. Kamar yadda aka saba, suna na Zara Dumanar Jawaji. Cikin yadda Allah zan kasance da ku cikin wannan shiri, wanda kuma kada masu saurare su manta, muna tare da Dr. Abdulkadir Ismail, wato malami a Jami'ar Bayero kuma limamin masallacin Faruk da ke Unguwa Uku, CBN Quarters, wanda a cikin yadda Allah ya ma Allah ya sake dawo da shi domin ƙara kasancewa da masu saurare, musamman a cikin maudu'in da muke tattauna na yaren soyayya. Dakta, madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida mai albarka da lokacin masu sauraron masu albarka, muna maka sallama, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anan Zaruddin, na gode sosai.
To masha Allah. To malam, kamar yadda wancan sati an fare mana shimfiɗa musamman kan abin da ya danganci ita kanta manufar soyayya, ta maganar faɗaɗa da abin da ya danganci farashin soyayya, wanda kuma akwai wata tambaya da mai wayar muka karanta wani sako na ƙarshe ka ce za mu tashi a kai, musamman kan abin da ya danganci compatibility da attractiveness.
Okay. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan shine dalilin misali idan muka buɗe, tunda malam yayi tambaya akan wannan, sai mu ɗora akan wannan. Wato akwai abubuwa guda biyu wanda yawanci mutane ba ma bambanci. Akwai bambanci tsakanin wato sha'awa da soyayya. Sha'awa na da bambanci da soyayya. To kuma sha'awa na yawanci attractive din wato attracting din mutum ne, manufa za su janyo hankalin mutum. Kuma ita soyayya wata aba ce da za a ga cewa mutum sai wato ba ta da fassara cikakkiya, kawai takan canza mutum ne. Bari ba da misali, yawanci idan misali mutum yana sha'awar wata, zai ga cewa yana sha'awar ya je wajen ta, su je su yi hira, su je su yi magana, ya saki jiki, ya ji daɗi. In bai je wajen ta ba zai ji daɗi ba. Wannan galibi mutane suna ɗauka soyayya ce, amma sha'awa ce. Saboda yawanci galibi ba wai a yanayin zamantakewar har a fim ɗin tura, in kana son ka ga fim soyayya ta zo, to za a ga cewa da matar da mijin, idan ya zamanto shi ji yana tsananin santa ko ita tana tsananin sansa, za a ga cewa ba ta iya mar magana. Za ji tana jin kunyarsa. Misali ka ɗau fina-finai da yawa, ko na Indiya ne ko na waye, za ga cewa sai ga ana nuna maka actor idan ya zo yin wani abun, in ya ga sai ga ya daina, ko kuma idan ya zo zai yi mata magana sai ka ji bakinsa yana harbewa. Shi yasa misali idan wanda ya zamanto soyayya ne je wajen wanda yake so ranar ko farko ko kafin su saba, za ga cewa baya iya yin magana, bakinsa zai harbe. Amma wanda yake sha'awa ne, to za ga cewa bakinsa ya saki. To wannan wancan yana attracting ɗinsa ne, amma wannan compatibility ne, manufa akwai dacewar juna. Wata abu ne da yake zuwa da kamar daga cikin zuciya ya fita da iya fita. Abu na biyu shi idan kana son mutum ya ƙara gane wannan abun, za ga cewa wannan attractiveness ɗin wani lokaci ma inda za a ce misali auruwanci, wanda ya zamanto yana son ya je hira da ita, ko ke auruwa ne, ba zai ba su yi auren ba. Misali ka ɗau idan ka ɗau superstars misali ko celebrities ko waye, akwai da yawa waɗanda misali fans sun su ne, amma da za a ce za ki auruwa ne, da ce maka, amma kuma tana tsananin son sa, inda za ka taba shi za ku yi rigima da ita, za ka yi rigima da shi a kanta ko waɗansu abubuwan, amma in aka zo zancen aure zai ce maka a'a. To kaga wannan sha'awa ne, attractive ne, manufa yana attractive, tana attractive ɗinsa ko attracting ɗinsa, ko shi yana attracting ɗinta. To amma ba soyayya ba ce wannan, kuma lokaci ne. Shi yasa wani lokaci sai ga abin ya zama labari. Kai, da mun yi wani wani kaza, da mun yi wani wani kaza, amma abin ma ya mutu.
Ya mutu ƙwarai da gaske.
Amma ita soyayya ba ta mutuwa. Ita soyayya, kamar a wancan shirin na faɗa, nake cewa akwai wanda rabuwar su shekara 40, amma wannan abin ya ki mutuwa saboda soyayya ce. Shi yasa diya wani za ka kana zargin wani Ya nemi wata, suna tun saurayi da budurwa, Allah ya bashi arziki, ya yi ta je ta yi aurenta, kila wani waje ma mai wahala, an je an dawo, sai kawai ga bayan wani lokaci sun haɗu, sai a cewa an aure. To wani me zai da ita? Ta riga ta zube, ta yi waye, amma shi yana saboda wannan soyayya ce a yawancin lokuta ba zam, saboda akwai abin da suka zamanto sun dace, abin da su suke faɗa compatibility din misali, wanda yawanci idan mutum zai nemi aure, wannan compatibility din ya fi attractiveness. Attractive za ga ta fi ta kyau, ta fi ta waye, ta fi ta waye misali a mace, ko kuma shi ya fi abin nan, ya fi wanda take tunanin abin nan din, ya fi shi kaza, ya fi shi kaza, ya fi shi matsayi, ya fi shi kuɗi, ya fi shi abin nan, kuma wanda yana burge kowa, amma kawai ita soyayyar nan babu ita. To ita wannan soyayyar sa da amfani, mutum ya kamata ya zama ya tantance, saboda a ka'ida mu misali mu a musulunci, soyayya na abu yana tafiya ne daga yarda zuwa abin da kake so ka cimma manufa. Daga misali ka yarda da abu, sannan ka tafi zuwa nasarar abu, amma ba daga kin yarda ka tafi zuwa nasarar ba. Bayan kana zuwa abin zai ruguje. Bari ba ka misali wanda yawanci abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisi, yake cewa hadisin yake cewa idan Allah subhanahu wataala ya sa mutum ya jarrabawa ko kuma ya sa shi bashi wata jarrabawa, idan ya yarda falahu riba, idan bai yarda ba to zai zama ta da bakin ciki. Bari baka misali, mutum ne ya zo neman aure, bayan ya zo neman aure na wata yar gidan su wane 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 misali, sai ba a bashi ba. Da yawa maza suna yin haka. Wani misali sai kawai ya fushi ya ce ai ni sai na je na auri wanci don ta san cewa ai na auri wanda take sama da ita. Wanda za ka sun jinkirta aure saboda wannan, sai sun nuna waccan ko danginta cewa ga gidan da ya aura, dangin da ya aura, ga kuma irin matar da aura, ta fita, ta fi komai. To wannan ya tafi ne daga kin yarda zuwa yadda yana zuwa yana aurenta, aga auren kawai yayi ne, amma ba lalle su daɗe ba. Me yasa ya zama to kin yarda? Saboda ai ransa a ɓace yake, ba wai daga nan ya so ya tashi ba, a'a, wani abu ne zaman to ya bata min rai, shi yasa ya nemi waɗannan abubuwan. To wannan ana kiransa, wato yana ɗaya daga cikin cututtukan zamani, ba wai kawai a soyayya kaɗai ake yin sa ba, yana ɗaya daga cikin yanzu abin nan mental illness da ake treating sa, saboda da yawa daga cikin stars, kwanan gidan mun yi maganganu akan superstars, mawaka, bayan yayi ya ji sai kuma ya tsani kansa, ya ce me sa ma ya je ya sai da kaza, me sa ya sai da kaza, saboda ya tashi ne yana son wani tun da ya zama kaza, ni ma sai na zama kaza, amma ba wai conviction bane. Manufa ba a cikin zuciyarsa akwai wannan yardar kan cewa haka ya kamata ba. Akwai wani misali da bari mu kara ba da wani misali. Akwai suna ba da misalin wanda tana yiwa misali, wato metaphor ne, tana iya kuma abin ya faru. Wani ne zai samu mutane irin a ƙauye ɗin suna so wa irin ƙasar rayuwar irin masunta wanda suke gefen ruwa, wato ordinary rayuwa ce, ba ta da wani nauyi.
Kwarai da gaske.
Sai ga cewa ya kamata ya taimaka musu ga abin nan, sai zai same su yake cewa wane wane wane, tun da sun taso tare, shi ya tafi birni, ya yi karatuttuka, ya yi ilimi, ya karanta management, ya kuma san yadda ake investing ɗin kuɗi. Ya ce me zai sa wannan kifin ya zama to mu canza salo yadda ake? Suka ce kamar yanzu, suka ce yanzu abin da ya kamata mu je mu yi su mai yawa. Idan muka yi mai yawa, kasan su masuntan gefen suna yin iya abin da za su ci, ba ruwansu da abin da ragowar kifin, Allah ya ba ku sa'a ku ci gaba da rayuwarku. Idan muka yi da yawa sai mu je mu sayar. Suka ce idan muka sayar sai me? Yace sai mu siyo jirgin ruwa, kwale-kwale irin wanda ake su, mu siyo injina wanda ake kamawa. Suka ce daga nan sai mu? Yace daga nan sai mu kamo da yawa, sai zaman to za mu iya kamo da yawa. Suka ce to daga nan kuma sai mu? Yace daga nan sai mu buɗe ɗan ƙaramin factory, mu rinka packaging, mu ɗau ma'aikata, sai zaman to su te mana aiki. Suka ce to daga nan sai me? Suka ce daga nan kun kaga za mu zamanto mun yi kuɗi. Idan mun yi kuɗi za mu je mu sayar da waɗannan abun. Daga nan ne, daga nan za mu zamanto mu muna da kuɗin da za mu iya sayan, mu zo mu sayi gidaje, mu yi waye. Suka ce daga nan sai, suka ce daga nan kun ga idan kawai wannan harkar kifin za mu iya dawowa gida, sai mu zamanto mu huta, mu hirar mu, ba wani nauyi akan mu. Kaga mu ya zamanto mun yi zamanto mun tsaya da kafafuwan. Suka ce mata ai abin da muke ciki kenan, muna zuwa mu yi wannan Zo mu zauna mu hira mu, kuma ba abin da ya dame shi. To kuma yanzu wannan kana tunanin shekara wajen 20 ko shekara 10 ne wannan investment din, sannan mu zo. Da yawanci yana da alaka da abin da misali ba shi kake so ba, kana zuwa can sai ka realize din cewa me ya faru ne, ka bar can baya, ka bar base ɗinka. To wannan compatibility da abin nan, amma shi malamin da ya magana din ya kamata zai iya duba ya karanta a cikin abubuwa. Yawanci attractive, wato mutum ya ji yana sha'awar waɗannan abubuwan, wato sha'awa ce, attractive zamanto a ji hankalinsa saboda ga yanayin surar kamanninta, ga yanayin kyanta, ga yanayin waye ɗinta, attractive ne, attractiveness ne, wato ta yi attractiveness, amma compatibility shi ba ta da alaƙa da kyau. Don baka misali, in ka ɗau yanzu Zuckerberg mai Facebook, matarsa yar wata ƙasar ce, ko ba ganta ba sai kai tunanin to ya za a yi auri wannan, yanda yake da kuɗin nan, yanda yake da kaza, yanda yake da kaza. Misali yanzu ko ka ɗau misali sarkin abin nan yanzu, princess ne na jin kwanan Ingila ne yanzu, wanda ake tarjimar cewa baka ce asalinta, tana da ruwan baƙaƙe da waye. To me yasa bai aure ta, wanda yana da dubbai wataƙila blue hairs da kuma blue eyes ɗin nan su waɗannan abubuwa, amma duk ya ƙyale ya je auro wanda baƙin ido, baƙin gashi, baƙin waye? Wannan compatibility ne. Shi yasa ɗaya daga cikin abin nan princess na Ingila, na manta sunansa, 18 wani abu ɗin nan, wanda shi ya kamata ya zamanto ya gaji sarautar, wanda ya saki saboda ya auri commoner. A zan wannan rikicin commoner ɗin wannan cewa ka je ka auri commoner, abin nan ya aura, daga ƙarshe ma cewa shi gara ita da sarauta. Daga ƙarshe ma relocate ne ya koma America, dan a America ya je mutu a ɗaya daga cikin waɗansu islands wanda sananne ne a cikin waɗannan abubuwan. Me yasa? Saboda compatibility. Shi yasa idan aka samu wannan compatibility din, sai ka rasa cewa ya aka yi wani yake son wanci, ko ya aka yi wanci take son wani kuma ta ƙi rabuwa da shi. Sai ka ce mai ta wani lokaci a irin yanayin mu da bamu saba zai fara cewa an fara yin asiri, an yi waye, an yi waye. To wannan compatibility ne gaskiya tsakanin su da attractiveness. Idan mutum ya samu wanda yake so, shikenan wannan abin sai ya zamanto ya hau daidai. Amma idan mutum wato bai samu ba, ga akwai wannan ciccinzawa. To kuma shi attractiveness yana faruwa ne daga rashin gamsuwa, kana son ka samu gamsuwa. Shi yasa yanzu a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace saboda abu huɗu: ko kyanta, ko dukiyarta, ko asalinta. Manzo Allah yake ka riƙe na uku, na wanda shi ta hudun ya fi maka, shi ne mai addini. Duk yayin da ka auri wata dan kyanta, akwai daga rashin yarda ne kana yi, ko dai mutum ya zamanto kamar misali mu anan sai a ce da kila mutum shi baki ne, yana son ya samu mix din ƴaƴansa, wani fa is not comfortable da cewa a ce ƴaƴansa su taso su zama irinsa, ko kuma zai shiga cikin abokansa wataƙila matansu ga sunan yadda suke, zai ji cewa ba daidai yake ba. Ko kuma misali yana ganin cewa shi ba dan kowa bane, kamar yadda waɗansu suke kiran kansu. Misali akwai ƴan uwansu da ƴaƴan da ba kowa ba, misali shi ya ɗau kansa ba dan kowa, kaga bai yarda da wannan status din ba, yana son ya ɗaga dan ya samu wannan abu. Shi yasa ya hadisin da wannan ya zo ya aura wa ƴarsa wata wani wanda ba ta so, take cewa ya Rasulullahi yayi haka ne, babanta ne haka dan shi ma ya dan ɗago matsayinsa, dan ya ɗago matsayinsa. Iyaye ma na yi, ba wai lalle sai ya'ya ba. To kaga wannan rashin yarda ne. In sannan ka ɗau misali dukiyarta, misali mutum yana ganin cewa in ya auri mai dukiya za a ce kaza, ko kuma zai amfani da wannan dukiyar ya rufe wannan talaucin nasa, kamar yadda yawancin yara da yawa abubuwan na samu su. Kuma wannan shi yake janyowa yanzu ba ga irin auren da ake yi, misali sai ga mutum ya auri mai dukiyar da waɗansu abubuwan, yana yi ƙoƙarin kashe ta saboda ya auri wata. Akwai wanda ya sani a nan garin, mace ce wadda mijinta babba ne ya rasu, mai abin nan, a lokacin tana addu'a, tana cewa Allah ya kashe shi ta samu wanda take so. Kaga babu yanda za a iya zamanto wannan misali soyayyar ta iya yin wani abu wanda zai zamanto babu soyayyar.
Tunda babu ita dama.
Babu ita. Waɗannan abubuwan guda uku, wato daga rashin yarda ne mutum yake son ya tashi zuwa yarda. Amma addini, me za ka ga addini, mai addini a ciki? Ka ɗau misali ka aure mai addini, ko compatibility ne. Shi yasa wani lokaci akwai ɗaya daga cikin malamai a nan garin mai fasara maka addini yake cewa idan suka dace da juna suka ji suna son juna. Saboda yawanci babu yanda za yi kana da addini ko kana son addini ba ta son ka aure ta, saboda ka san ƙarshen abin da zai zo. Hadisin Sabit ibn Qais ibn Shammas, sahabin manzon Allah, wanda ta zo Ta ce, "Ya Rasulullahi, Sabit bana tuhumar sa addinin sa ko halayensa, amma ni dai bana son zama butulu bayan ni musulma ce." Ce za ki mayar da gonarsa? Ce kai za ta mayar ma da gonarka. Shi kenan abin ya tafi, saboda babu wannan abin da zai sa su ci gaba da zama tare, inda shine addinin. Saboda matuƙar babu ƙauna, babu addini. To misali mu dawo kan zancen soyayya wanda wannan shi malamin shi ya ja mu muka yi abin nan. Idan muka ɗau ta soyayya, ka san kamar yadda ya zo a cikin nan suka da muka yi bayani, makantar da mutum take da kurumtar da mutum. Abin da ake nufi da makantarwa, yayin da kake son abu baka ganin wato muninsa, baka ganin muninsa. Kuma wannan Allah ya gwada mana ne da mu kanmu. Wani lokaci misali yanzu Allah ya halicce ka, Allah ya halicce ni, ai a cikin mu ɗan adam gaba ɗayan mutane, ai wani kana fitowa waje kai kashe wannan dai kai Allah mummuna ce ko yawwa, ko kuma wata ta ga wanda shi kai wani mummuna ne, amma shin ya kalli kansa a madubi haka yake kallon kansa?
Haka yake kallon kansa.
Dalili saboda wai akwai inherit love, saboda kana son kanka, wanda zai ji ya tsani kansa. Misali yanzu in kai ya tsani kaina, saboda haka idan na kalli kaina a madubi, ina kallon kaina ne a matsayin cewa ni beloved ni haka. Sai sa zan ma ƙoƙarin in ga cewa na fito, na yi ado, na yi shiga. Ka ɗan samari yanzu da yawa watakila suka yi shiga, yanda ya shigan nan shi fa ya burge kansa. Dan da bai burge kansa ba, ya kalli yanda mutane suke kallon sa, ba zai fito ba a wannan yanayi. A ka fahimci abin da nake nufi? To wannan soyayyar ita ake so ka yi wa wadda misali kake so. Misali in soyayya ba abin nan ba wai farko kallon cewa kai kaza doguwa, a kaza, a kaza, in ka ji irin wannan a wannan, to soyayyar ba ta zo ba. Lokacin da soyayyar za ta zo, in ta gaskiyar ce, ido rufe yayi. Wai akwai wato wani lokaci ba na son cika son ta kawo na misali yawanci abin nan, amma idan kana kallon har Turawa suna yi maka bayanin love, kamar yanzu Love in Seattle, ko wani film Love in Seattle, yawancin mutane misali ba lallai su kalle shi, amma na ga cewa irin yanda ake faɗa ɗin shine kawai da an gano sai ga cewa wato me yasa ni na son wance, ba wai ba attractive ba ne, kawai wani abu kake feeling. Kuma shi yawanci za ga cewa yawanci wanda za ga soyayya irin wanda mutum zai ga cewa ba za a rabu ba, idan ka gani za ka ji abin ya dan fara zuwan maka, amma ko ba lokaci ɗaya yake shiga ba. Saɓanin burgewa, kawai na ga kaza, sai ga ya bi ta, ya yi kaza, ya yi wa, yawanci burgewa haka take. Amma ita soyayya a hankali take. Sai ka cewa kai na kaza, bayan ka tafi gida sai ka zo. Kuma yawancin mu muna da wannan tarihin, wani lokaci za ga mutum zai faɗa maka a tarihi ya ce ai tun da nake tun wance da aka yi kaza ɗin nan ban sake jin irin abin da na sake ji ba. Ya tafi, wataƙila bai aure ta ba, kuma wataƙila ta yi aure, wataƙila ta sani, wataƙila bata sani ba. Wannan hakikanin so ne, kuma har yanzu abin da ka je yana nan a ransa, ya ki tafiya. Amma in sha'awa ce, za ga cewa ka da yi wancan lokacin da ta yi sharafin ta, ko kuma wani da ya yi sharafin sa, in ban gan shi ba, in ban yi kaza ba, in ban ji muryarsa ba, wannan abin ba zai yi ba. Abinda yake faɗa shine makancewar da mutum yake yi shine hubbuka shay'u mai waisun zai kurumtar da kai ne, duk sukan da za a yi ba za ka ji
ba za ka ji ba.
Ba za ka ji ba. Duk aibin da za a faɗa, ha ita kaza ce fa, kaza ce ba, gidansu kaza ne ba, baka ga tana yin kaza ba, ai wata kila shafe shafe take, duk ba zai ji ba.
Ya zama kurma.
Ya zama kurma, ya zama to makaho a cikin waɗannan abubuwan. To wannan kurumcewa da makancewa wanda waɗansu misali suke samu a farkon lamari, ko kuma wanda yake taruwa ya zama to ya tattaru, shi na soyayya wanda yake compatibility, kana gani amma kuma kana son abin ka haka.
Ba za ka kalli na kasu ba ko wata tawaya.
Da na kasin ka sani, ba wai baka sani ba. Shi wancan ba zai gani ba ne, amma shi wannan zai gani, amma haka yake so. A hakan nake so, na gani na san yana da kaza din, na gani na san tana da kaza din. Kamar yadda misali mutane suke wa 'ya'yansu, ya san 'ya'yansu yana da deformity, ba shi ma da hankali ba, amma dai yana son wannan dan. Ya san ɗansa mai kaza da kaza ne, amma yana son wannan ɗan. Ba wai bai sani ba ne, inda Allah zai kawar mar da wannan abin yana so, amma ba wai wannan magana yake ba. To wannan Shine ɗaya daga cikin abubuwan da ake son mutum ya koya, wanda shine wato shimfiɗar da mutum misali ya kamata daga nan mu shiga babin yaren soyayya.
To, afuwan malam, akwai wata tambaya kafin mu shiga, musamman akwai maganar love at first sight, shi kuma ya yake da waɗannan abubuwa?
Shi nake yayin da wanda kake so ne kana gani farkon abin zai tsargo a cikin, wato darsu a cikin zuciyarka, shi ne a first sight. Shi yasa nan ba da wannan misalin fim din Love at Sight din, wanda wani fim ne na kaza, bayan matarsa ta mutu, irin yana cikin abin nan har ya zo ya ga wata din ta hanyar ɗansa, ɗan kankanin yaro ne bai kai shekara 10 ba ko abin nan. Irin kasa akwai wani night call da suke yi haka, yanda mutum yana son mate ko waɗansu abubuwa irin wannan ne. Yasa na ba da wannan misalin, saboda shi a hankali a hankali a hankali a hankali har ya zamanto aka samu waɗannan abubuwan. Amma bayan ana nufin mutum yana ji farkon ganin ta ko farkon ganinsa ce za ki faɗa rijiya saboda wannan, ta ce zan faɗa ba. Ba wai wannan su ba haka suke nufi ba. Suna nufin daga wannan sai ga cewa kana ƙoƙari, kila ka ga ƙoƙarin barka. Ai wani lokaci wato abin da zai faru shine daga kyautatawa. Suna cewa kamar ɗaya daga cikin yadda marubutan, wato wanda suke rubuce a zamantakewa suke faɗa, suke cewa soyayya kamar kai ne ka ruwan famfo wanda yake ɗiga dis dis, in ka bar shi zuwa washe gari za ga ya cika. To haka yake, amma yanda ruwan da ya zo a ciki, to yawanci wannan ruwan za ga cewa saurin juye shi ake. To idan ka zo za ga cewa ai wataƙila a office ne a zuwa shi kai wannan kuma sabuwar misali da aka kawo, ko kuma ta zo makaranta ko waye, sai mutum zuciyar sai ya ta buga. To wannan shine love din at first sight din. Mutum ya kalla, to daga nan sai ga kana ƙoƙarin kai abin da zai sa ta soka. Ka sani ko baka sani ba. Wani lokaci kawai za a ga cewa za ta je ɗaukan, watakila ta rasa, in a makaranta ne ta rasa inda ofis ɗin yake, ofis ɗin kaza yake nema ba, zo raka ki. Baka san lokacin da ka faɗa ba, sai ka je ka ce a bar kawai ayan form ne, bar zan cike miki. Ina simply za ga kake yin waɗannan abubuwan kuma manufa ba wai wato ba wai normal mutum Ba a normal mutum ba.
hayyacinka.
Wani lokaci kana tare da dai kana tunanin me take tunani, me take tunani a kanka ko waɗansu abubuwan haka za ka ringa. In wataƙila kai sata kallon ta, za ta juyo ta, za ka yi ƙoƙarin kai sauri ka canza yanayin da kake, Ka ta fahimci waɗannan abubuwan.
ka ta fahimci.
Wannan to a haka a haka abubuwan kaɗan kaɗan kaɗan, wannan ɗigowar ka taimaka mata a nan, ka wataƙila ka tare mata mota, ka yi mata kaza, ka ba ta irin waɗannan abubuwan, sai ga sun tattaru sun tattaru, ita kuma sai ta juyo. Ina ce ita abin ta bai shiga ba. Dan yawanci irin wannan in dai akwai compatibility za ga ana samu, wato wai kamar yadda ake cewa gaman jini din, sai ga cewa kamar chemicals sun sai ga sun fara communicating da junansu, wato ba suna magana da junansu, chemical din wannan ya magana da na wannan wannan, to daga nan sai ga an zo an haɗu, sai kuma abu a ga cewa ba za a iya rabuwa ba. Kuma ko an rabu sai ga cewa ana son a dawo, ana son a dawo. To wannan shine. Akwai kuma kamar wani wanda ya tambaya, ina ganin kamar a page ne, cewa ya kamata akwai wani da ya quoting din maganar da a wannan shirin da muka faɗa, muka ce wanda baya soyayya ba shi da manufa a rayuwa.
Ba shi da manufa.
Yawa wannan to amma na ga waɗansu, na ga akwai wata tana tunanin cewa wannan kawai irin wanda suke ƙoƙari su yaudari yan mata ne, wanda wato kaga ita soyayyar da yake tunani wato soyayya ce wato dakilalliya takurarriya. Kamar mutum a ce yana son aljanna, kaga yana da manufa a rayuwa.
Kwarai.
A to ai so yake ai. Ai soyayya ce ga aljanna. Misali mutum a ce yana son lahira ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yake yi? Soyayyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. In a ce ba ruwansa, shi baya soyayya, baya son aljanna, baya son ya gamu da manzon Allah, baya son wannan, yana da manufa a rayuwa?
Shi da manufa.
To haka a duniya ma, inda a ce za mutum zai je makaranta don ya samu certificate don ya waye, ai soyayya ce ta janyo waɗannan abubuwa. Kamar haka in mutum yana son ya samar da iyali wanda suke nagartattu da waye, me yasa yake yin wannan? Soyayya ce ga waɗannan iyalin nasa. Ko ba zai iya samun soyayya ga iyali, soyayya mai kyau ba, har sai ya zama to akwai soyayya tsakanin sa da matarsa. In ya zama to babu waɗannan abubuwan. Saboda haka wannan dai maganar tana nan, magana wanda ina jin ya sa a cikin page na gani ya quoting din ya sa wanda suka yi mata alikin wannan haka ne. Wannan yana cewa ba gaskiya ba ne, amma malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i akan wannan abun. Kuma kamar yadda na buɗe maganar cewa duk abin da zaka faɗa, ina so ba na so, ina so ba na so, haka maganar mu take har mutum ya mutu, sai dai bai taɓa kula ba.
Ina son ko in je kaza, ina son ko kan yi kaza, ba na son ko in yi kaza, ba na son yau in makara, ba na son yau a ce ban je kaza, ba na son yau ban je na gaida, ba na so, ina so ne. Ita kenan rayuwar tamu, wanda kuma ita ce manufa. Idan mutum ya zamanto ba wannan, ya tashi ba shi da abin da yake so yi, ba shi da abin da baya so a yi mar ko yayi, ba shi da manufa a rayuwa. Wannan ba mutum bane, kawai yana da rayuwa ne haka. To wannan yake nufi da shimfidar, kaga idan mutum ya zamanto zuciyarsa ta zamanto akwai wannan misali tunanin soyayyar da waɗannan abubuwan, to sai fara tunanin cewa, mu ɗau misali, kai ne ka yi tafiya, ka yi tafiya, ka sauka a gari, sai a zamanto passport ɗinka, suna karɓar passport ɗin, sai suka ga rubutu ne da ba san shi ba. Suka ce wannan wani yaren ne, at least dan su nema a cikin ko system zaman don su iya ganowa. Sai ka je kai ma baka san ko wani yare bane, kuma su ba saba ganin irin wannan yaren. Kuma in suna yi ma magana irin abin da yake kai kuma wannan yaren ne, kai baka san yaren ka ba, baka san misali kuma yaren da yake jikin passport din ba, sai za su iya wato barin ka ka zo ka wuce ko kuma su mu'amala da kai? Kaga za ka tsaya a nan ne, a nan babu yanda za ka yi. Ba su gane ka ba, ba su fahimce ka ba, kuma ba su fahimci abin da yake cikin passport ɗinka ba. Saboda haka farkon al'amari shine sai fa na fahimce ka, sannan dan ya aika maka sako. To kuma sai iya aika sako ne ko ta ido, misali kallon da za ka yi, ko wani lokaci ta baki, mutum ya kalla ya yi murmushi. Ya za Imamu abin nan Imamu Alqaradawi a cikin littafin Al-Halal wal Haram yace farkon soyayya za ga cewa nazratun ne, kallo ne, yawanci daga kallo ne. Sauti samatu, wannan sai ga mutum ya yi murmushi. Yawanci in kai wa mutum murmushi za ga cewa zai murmushi, zai mayar maka da wannan murmushin. Wani kuma mace za ta wataƙila ta juya ta kalli cewa wa kake wa murmushi ne, Ko ba ita, ko in kai ne ka rinka tunanin wataƙila ko wani take kallo ko wata.
ko ba ita bace.
To idan kuma an yi maka za ka fara tunanin me wannan saƙon, kaga ai aiki ne.
Aike ne.
Na murmushi. Fa salamun, daga nan wani lokaci za a ce wataƙila ni mutum ne ya ce hi, in ga kai ne ka ce assalamu alaikum, barkan abin nan, ko wani abu ka faɗi wata kalma ne. To daga nan wannan an ansa, to daga nan sai a samu liqa'u. Yanzu ke cewa nadratun fabtisamatun fa salama. To daga nan sai liqa. To wato wannan saƙon da zaka aika, idan ba a fahimci saƙon ba. Wata rana lokacin muna diploma, ina karanta littafin wani marubuci ne dan Misra, Ihsan Abdul Quddus, novels, yana rubuta novels. Wai sai yake cewa a cikin aji ni irin ɗalibai nan, kasan an shiga sabon jami'a, kasan sababbin ɗaliban jami'a yawanci, to shi yana ganin kamar shi philosopher ne, irin level 100 ɗin nan kansa yana wannan, ya fara kakkaranta irin su Aristotle da su Plato da waɗannan abubuwa, yana kallon cewa kamar shi ya fara kwaikwayo a gare su. To kasan kuma za a ce maka wato su ya sunan su philosophers, saboda ma yanayin tunani da kwakwalwarsu, ba shi ma ya samu wanka ko waye ya bar gashinsa ba tajiya ba. To shi ma yaron haka yake aji, ya irin sakin su ma irin wato irin shi dai mai tunani ne ɗin. To idan an yi abu wani lokaci sai yau malamin ya ce no kaza wani kaza ya ce kaza. To akwai ita kuma wanda yake tsananin so a cikin ajin, idan yayi saboda ma ya burge ta sai yake faɗa irin waɗannan abubuwan. To wata rana ana magana ana magana, sai ya ji su suna magana, sai take aka nuna shi, take cewa an ce yanayin da yake ciki na abin tausayi, an ce iyayensa ne ko sun mutu ne, yana cikin tashin hankali ne, iyayensa sun mutu ba. Ita saƙon da ta samu kenan, ba saƙon da yake tunanin ya aika ba.
Ya aika ba.
Saboda aka ga akwai wato akwai abin da ya tare wannan saƙon. Washe gari kawai sai ya je aski ya gyara, sai ya fito a fes ɗinsa. Abin da nake nufi a nan shine wato shi yare, in an ce yare, yare na yare, kowane irin yare, abin da ake nufi in aika da sako, saƙon ne.
Sakon ne ya dawo.
Idan ya zamanto saƙon ka bai isa ba, to babu yanda za a yi ya zamanto buƙatar ka ta biya. Yare shi yake isarwa, ko da bebe kaga ka fahimci yarensa sai saƙon sai isa. Saboda kamar asalin yare shi dama ai rumuz ne, kamar yadda Laraba suke faɗa, symbols ne.
Alamu.
Symbols ne, alamu ne da misali suke nuna waɗannan abubuwan. Misalin alamun shi ne yanzu mu da Hausa idan mun zo za mu zo mu ce ruwa, ko muna nufin ruwa ne da muke sha, ko da Balarabe zai ce maka ma, ko symbol ne, saboda kalmar da ya ma ina da ma a cikin kalmomin da nake Hausa, amma ma a waje na ba symbol ɗin ruwa ba ne, eh, ba alamar ruwa ba ce. Shi kuma bature zai ce maka water. Kaga yi kowanne da abin nan, amma dai yayi muna da wo, muna da wo, muna da ta, duk gaba ɗaya muna amfani da su, amma ba haka na haɗa su ba. To kowa da inda yake haɗa symbols ɗinsa. Idan misali ka zo ka samu Balarabe, ka zo ka ce misali ya baka ruwa da Turanci, ba zai fahimci ka ba. Kuma ka naɗe hannunka kai ta faɗa ce wannan wulakanci, ina cewa a bar ruwa kuma an ƙi a bar ruwa. Kaga sai mutum sai a ɗauke shi bai san abin da yake.
Abin da yake ba.
Kamar yadda misali yawanci muka je aikin hajji, a yawanci za ga cewa nan za ka fahimci cewa wato irin wannan yara kaga mutum wanda yake da watakila daga karkara bai san kowane yare ba, in ya zo su ta rigima da mai kanti, na ce kasa, na ce maka kila ko dattijo ce ko dattijo ne, yana taimar Hausa, shi kuma yana ya hajja kaza, yana ta ƙoƙarin Larabcin da ana da wannan na Larabci, wannan na Hausa, ba a fahimci juna ba. Daga nan sai a ce wulakanci ne da su, wataƙila misali wataƙila sun raina ko suna wulaƙanta mu baƙaƙe, suna wataƙila mu ne kwata-kwata mun fahimci abubuwan a cikin waɗannan abubuwan. To wannan yaren shine shi wannan wato marubucin Allah ya kimsa masa matsayin sa dan adam kuma mai tunani, shi ne fitar da waɗannan, ya ce yawancin yaren yana koma ne ga waɗannan abubuwan guda biyar, wanda shi ne kira su five love languages. Five love languages. Akwai wanda suka rubutu bayan sa gaskiya, akwai wanda ya rubuta age musulmi ne, amma gaskiya lamarin ka duba za ga cewa gaskiya na John Gray din shine ya fi zamantowa tabbas na bincike na sosai. To waɗannan yarurruka guda biyar ɗin, wannan yarurruka guda biyar ɗin wanda ya gano su ne gini akan wato waɗanda suke zuwa. Shi yasa labaran da yawa da suke ciki labarai ne na waɗansu wanda ya zauna da su, ce mijina baya so na, baya fahimta ta, baya waye, baya waye. To daga nan sai tattara har kuma ya gano, sai fara kuma abin nan, sai abin yayi nasara. Wani abin kuma ana ga maka shekaru ne da yawa, na kai magana wajen shekara 30 ko 40 ya zamanto ya fara yin waɗannan abubuwan, kamin mai zo mai da shi littafi. Bayan ya mai da shi littafi kuma yana da lectures da yawa ya yi da yawa, waɗansu sun bunƙasa waɗannan abubuwan, su ma sun yi rubuce-rubuce akan irin rubuce-rubucensa kan irin waɗannan abubuwan. Waɗannan misali su ne misali yanayin yanda mutum zai fahimta. Idan ina misali Kananci, kai kuma wataƙila Turanci kake, in muka zo to dole mu nemi ko symbols za mu fahimci juna. Idan ba mu fahimci juna, idan ko muka ce a'a, ni dole sai ne maka Kananci kuma dole ka fahimta, sai muka ce mun dole sai kai Turanci ni kuma mu fahimta, kuma mun ɗau gaiba mun ba mu fahimci juna ba. Dalilin da ya sa kenan a da yawa daga cikin lamarin aure, wanda yawa daga cikin lakcoci, da yawa daga cikin waɗansu malamai da suke ba da shawara, za a ga cewa ɗaya daga cikin yaran za wataƙila shi mai lacca ɗin ko ita mai ba da lacca ɗin yaren ta kenan, abin da take so kenan. Sai da ya ce wa mutane, to in kin je gidan mijinki, in baki ce mar kaza ba ko baki mar kaza ba ko kaza kaza kaza, to za ku samu matsala. Alhalin shi ko wannan mijin ba wannan ba ne ba kwata layinsa ba.
Ba nan ne yaren nashi ba.
Sai a yi a yi a yi a ce ni mijina wataƙila daskararre ne, dankararre ne, wani kamar yadda suke cewa da Larabci wai barid, wai kamar wai kankara ce ta daskare, ko me kai ne ba ta jin abubuwan. Alhalin ba yi mar yaransa ba, yi mar yaransa ba. Waɗannan yarukan su ne guda biyar, wanda na farkon su idan da sauran lokaci yana ganin Yawwa, eh, ba lalle ga mu ba, tun da shi wannan shi ya fi kowanne ai, wato wanda kalmomi, wato kalmomi da ake faɗa, kuma kalmomin iri-iri ne, saboda kalmomin iri-iri ne shi yasa ba wai akwai misali kalmomi na girmama, akwai kalmomi na tausasa, akwai kalmomi na girmamawa, akwai kalmomi na soyayya.
Sai mai guda ɗaya daga
To irin waɗannan kalmomin kowanne akwai yadda ake faɗa, kuma kowa akwai abin da yake so. Misali sarki ba kalmomin soyayya yake buƙata, amma kalmomi yake buƙata shi kuma, amma na girmamawa ne.
Girmamawa ne.
Yawwa, wataƙila yanayin wanda ta zamanto karama kamar na Aisha radiyallahu ta'ala a lokacin ta zo, in kalmomi za ga mata, kaga ba kalmomin girmamawa za ka yi ba. Misali za ka zo misali ana yi mata kalma ne, ana girmama ta, ana waye, kalmomi ne tausasawa da waɗansu abubuwan. To ko waɗanne akwai kalmominsa.
Amma idan muka dubi kalma a yanayin kalma, mu a misali a musulunci, tunda muna yin abin mu ga cewa ya dan wani kare tunanin kawai shi bature ne ya zo ya yi ya tafi, ba shi da wannan asalin. Muna da asali ne guda biyu. Asali na farko, Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya wa Banu Isra'ila: "Wa qulu lin-nasi husnan." Duk yayin da za ku furta magana, ku faɗi mai kyau, magana mai kyau. Wa qulu, ku faɗa wa mutane, husnan, magana mai kyau. Saboda magana mai kyau ita take zama a cikin zuciyar mutum, kuma ita take tasiri, ita take canza mutum a cikin wani. Amma mu musulmi ba shi aka yi mu ce wa mutane mai kyau ba, shi aka yi wa kulli ibadi ya qulu allati hiya ahsan, mafi kyau. Ka zaɓi kalma mafi kyau sai zamanto ka faɗa, saboda wannan mafi kyau ɗin shine zai janyo abubuwa su zamanto su canza, kuma wannan mafi kyau shine zai kau da gaba tsakanin mutane, shine zai kau da gaba cikin mutane. Kuma wannan mafi kyau ɗin da misali mutum zai faɗa, misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bamu labari, yace: "Kuna son ba ku labarin matayen ku yan aljanna?" Suka ce: "Ya Rasulullahi, na bala ya Rasulullah." Manzo Allah yake cewa: "Hiyal wadud." Ita ce alwadud. A larabci shine wanda mutum yake nuna yana ƙaunar mutum, kuma yake abin da zai janyo mutum ya ƙaunace shi. Kalma biyu ce, shi ne kuma wanda sifar Allah su Allah yana son mu, kuma yana kawo mana ni'imomi don mu so shi. Yawa, to ita alwadud kenan. To alwalud wanda ya zamanto tana haihuwa, al'aud wanda take misali in ta tafi ta dawo. Shi yasa yake kwatanta, ya ce wanda da mijinta ya yi mata ba daidai ba, ko ita kalmar ba daidai ba, kaga guda biyu ne, shi ne ba daidai din ba, ko kuma ita ce kalmar ba daidai ba, kaga ita ta fi shi gaskiya nan, kaga ita a can ita ta fi shi gaskiya, shi ya kamata ya zai bata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ta zo ta riƙe hannunsa, sai ce malla abuku zamban sai yadda kake ganin idan nan nawa tangararren ba ni ba bacci hatta tarba, sai ka yadda da ni, sai ka yafi mu. Ina karanta wani lokaci Obama da yake faɗar wannan shugaban ƙasar Amurka, ya ce a mace ita ka'idarta, wani lacca da yake yi cikin lokacin yana shugaban ƙasa, cin mace in kai mata laifi ka bata haƙuri, in kai maka laifi ka bata haƙuri. Wanda haka su mata suke. To amma matuƙar za ta zo ta yi wa namiji haka, shi kuma namiji a matsayin kazan jarumi ne, na duba ɗaya littafin kuma Mass Venus da ya magana, za ga cewa shi jarumi, in ka nuna mar cewa ka yadda jarumi ne shi, ka yi wannan abun, to sai ka ga ya koma ƙaramin yaro. Shi yasa akwai magana da wato sai daga cikin malaman garin ne ke ya ce sai ga kamar yadda zaka kwaɓa fulawa haka zaka kwaɓa shi, saboda kawai ya riga ya sako. To wannan kalmar, wannan kalmomin da aka ce mu faɗi mafi kyau lokacin da aka zo, in kana son ya bada haƙuri a lokacin da yake jin izzarsa ba zai bayar ba. Lokacin da sarki ya maka laifi, da kawai kace sai ya baka haƙuri sannan za ka yi wannan abu, ai ka ɗauka abin da ba zai yi ba. To fara zuwa ka nuna mar ba koyi ba ne, to daga nan sai ga ya dawo da kai, ya zo sai maka kyauta ko wani abu wanda kai ka san cewa ya yafe ko da bai faɗa ba, saboda yanayin ɗabi'arsa. To wannan kenan. Shi kuma namiji a ga wanda Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yake kwada, yace kullu hayyinin layyinin, mai sassauci, mai wato taushin al'amari, salin wanda zai zamanto waɗannan su ne su za su fi aljanna. Wato kowane ɓangare ana buƙatar wannan kalmar, wato kalmar da mutum zai faɗa wanda waɗannan kalmar su za su taimaka wa mutum sai ya zamanto sai ya kasa. To rila farkon kalma da ya kamata mu yi amfani da su, wanda akwai maza su wannan kalmomin suke su girmamawa, kalmomin girmamawa. Bari mu fara da gidan manzon Allah. Kuma wannan ba wai na ce wai mace ce za ta gaya namiji ko namiji, a duk gaba ɗayan su akwai wanda kalma bai. Idan muka faɗi watakila yare na farko, sai mu faɗi kuma me yasa wani duk wannan abubuwan za a faɗa ba zai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi kogon Hira. Bayan ya je kogon Hira, a wannan ranar sai mala'ika Jibril ya zo mar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ganin mala'ika ba, Jibril ma. Sai zamanto sai firgita, da ya dawo gida sai ke ya zo wajen matarsa na Khadija, Allah ya kare da gare ta. To da ya zo wajen ta, me yake ce mata?
Da Larabci ne yake ce mata zammiluni. Me ma'anar zammiluni da Larabci? Ku lulluɓe ni. Ba zammili ni ba, ki lulluɓe ni. Dan shi ne kalmar da za ka yi wa mace magana. Ba zammilni ba, misali ka lulluɓe ni. Zammiluni kamar waɗansu mutane ne da yawa cewa ku lulluɓe ni, ku lulluɓe, ku lulluɓe ni. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa mata a cikin kuma wannan yanayin yake faɗa mata, wanda yana nuna maka yanda yake mata magana ne a yanayin yanda yake mata magana? Saboda ko a Hausa ko a Larabci haka yake, amma a Hausa ma haka ne. In zaka zo kai wa abin nan, ai kai sarki kai ne kace ai kaza da kaza, kaga ba haka zaka faɗa ba, ai ko kuka ce mu yi kaza. Ka gane, da kalmar jam'i da ma'anar girmamawa. Mutumin da yake girmama mahaifinsa da shi, ai baba kai ne kace kaza, ya da baka ce mun kaza, cewa bai ku ka ce ai kaza, da ba ku ce ai kaza ba, ba za a yi kaza ba. Wannan kalma ce ta girmamawa dan ka nuna cewa wannan yana da girma a wajenka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har matarsa na Khadija, ko ba wanda ya kai girman ta, shi yasa ko bayan fakuwarta za ga cewa wannan abin bai canza. Har na Aisha ma tana tambaya, wannan kalmar bai canza ba. Ina mata mu'amala da kalmar girmamawa, da kalmar girmamawa. Kuma har mata su ma haka suke wa abin nan. Akwai Ummu Darda, matar Abu Darda ce ita, ja muna ce, ana ce mata a cikin wato malamai suna kiranta Ummu Darda as-Sughra. Abu Darda ya so ta saboda tana yana cewa kai ki auri wani bayana dan ina son ki zama mata ta aljanna. Ko wannan burin saboda an samu daɗin yanayin zaman, kuma bata yi aure ba har Allah subhanahu wataala ya sa ta koma ga ubangijinta bayan yin rasuwarsa. Tana cewa cikin Sahihu Muslim, tana idan ta zo ruwayar hadisi sai ta ce haddathani sayyidi. Sayyidi kamar ka iya cewa kamar a ce kai ne misali a bature ne zai yi abin nan sa yes sir, no sir, yes sir, no sir, yes sir. Manufa haka take mu'amalantar sa da cewa sayyidi. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, ɗaya daga cikin malaman Ahnaf, a cikin Bada'i'us Sana'i yake faɗa, yace da haka mata suke wa la aslahaka Allah, misali a ba haka bane, Allah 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 ya baka nasara, misali kamar irin yadda ake faɗa sarakuna da yace haka suke faɗa musu. Sai rinka jin cewa shi idan ya zo gida yana da wannan girman da matsayi. Akwai wanda shi kawai wannan kalmar girmamawa yake so Akwai wanda ya je sulhu gidansu ne, yana nan da ransa.
yake buƙata.
Bayan wani lokaci matarsa ta yi karatu ta misali ta maro ta wuce saboda shi yanayin aiki da waɗansu abubuwan. Ya ce wannan ya zamanto da safe ba ni da wannan kimar da za a zo misali dan zo ko da safe ne a cikin barka da asuba. Kawai a wani lokaci rayuwar sai a ce ko rayuwar wato kowa yana zaune da kafarsa, kowa ya ko wani ma sai ce maka turanci, wanda ba turanci bane, turawa ba ko waɗanne bane suke yin haka. Na fim da yi wata aka ga kamar haka ne, amma hakikan lamari waɗansu jima ba haka suke rayuwar tasu. Rayuwa ce da za ga cewa mace ɗin akwai wannan girmamawa da za ta gaishe shi, za ta ba shi kima, za ta ba shi wannan darajar tasa. To kuma darajar kawai shi so yake a baki in za a yi maganarsa. Wannan prince ɗin da nake cewa ya bar Ingila ya koma a wannan ɗaya daga duk in ka duba letters ɗin su, na taɓa ganin letter ɗin, letter wani compilation ɗin letters ɗin nasu, na manta sunansa ne, da ita take aika masa, shi yake aiko mata lokacin zan zamanto ba a gari ɗaya ba, aka yi compiling ɗinsa ya zamanto littafi. Duk yadda za ta yi mar mu'amala da sa take ce ma, ba ta yi mar kiransa da wani sunan ba waɗannan sunayen, kuma har iya za ka shi yana fahimta har iya zuciyarta. Wanda in Allah ya da na tuna ko kuma a wani shirin zan ƙoƙarin duba wani sunan dan mutane su zuwa su karanta yanda akwai bala. Akwai ɗaya daga cikin marubuta na Larabci, muna ce mar Mustapha Sadiq Rafi'i, a cikin littafinsa Wahyul Qalam ya kawo kissar wannan matar. Lokacin na fara karanta na turanci sai mana gan shi ma ya faɗa, ya kira shi da intisarul hub, manufa wato soyayya ai galaba akan sarauta. Haka ya kira wato title ɗin rubutun da intisarul hub a cikin Wahyul Qalam ɗinsa. To wato wannan girmamawa akwai wanda abin da kawai yake so kenan.
Ya girmama.
Kawai ya ji an faɗa mara kalma ta girmamawa. Idan ya girmama shi sai kansa sai ya girmama. Idan kalmar kansa ya girmama haka shikenan sai ya maka abin da yake so. To kuma yana ganin cewa ya samu duk soyayyar da yake so.
Nana Khadija radiyallahu anha ta yi abubuwa da yawa wanda ya kamata ya cancanci girmama wajen kowa, har mu da muka zo misali baya, saboda yadda ta kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ta yi abin nan ɗinsa. To kage ita kanta yadda take mu'amalantarsa, mu'amalanta ce wato ta girmama. Lan yukhzika Allahu abadan, ba Allah bare maka shi kuma wannan sai janyo sai yake yin waɗannan abubuwan. To abinda muke nufi, tunda ba mun fara wato kawai yar shimfiɗa ce akan yaran, wato yayin da mutum ya zo zai fahimci cewa wani me kalmarsa, wato me yarensa, kuma a cikin in kalmomi ne yarensa, kalmomi ne mara tasiri, wace kalmar ce? Shin ta soyayya ce? Shin ta girmama ce? Ba kamar yadda misali za a zo ki rinka ce ma "I love you darling", waɗansu abubuwan ba wanda za mu zo kansu. Ɗaya daga cikin abokai na yana gaya shi duk ran da ji wallahi ta gaya min, to na san akwai wani abu da ta kulla.
Ana da buƙatar wani
Akwai abin da ta kulla. To kaga wannan, kaga bai kamata kaga yi mar wannan abu, saboda shi yana da wani tunani na daban akan waɗannan abubuwan. To wannan na ganin shimfiɗar kafin in Allah ya sa da kawai sai mu shiga cikin babin, kawai sai mu yi su kuwa insha Allah mu ga inda Allah subhanahu wa ta'ala zai.
To alhamdulillah, masu saurare, za mu dawo gare ku musamman akan lambar waya 08174857777 da kuma 07044909044, da wanda za su turo da saƙon karta kwana akan lambar waya 080 wato 32323361. Wanda ya shigo sai ya ƙoƙari ya takaita. Assalamu alaikum. To kusan dokar in ka bar rediyo za mu katse wayarka, a yi haƙuri, ba sai an bar rediyo ta dawo mana ba. Wa alaikum salam wa rahmatullah, take ce?
Mai magana Bana ne kifi.
A'a. Mun ce babu faɗa suna, a yi haƙuri tun farkon shirin, ba sai an faɗi suna ba, kai tsaye kawai a yi tambayar, saboda za a zo tun a baya mun tattauna wasu maudu'in ma da in an ce ka faɗi sunan ka bai kamata ka faɗa ba saboda wata matsalar da take an sirranta ma sunan naka. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To muna tare da kai. Layin naka yana da rawa kace? To wannan layin nashi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, mun ji daɗi da wannan tunatarwar da aka yi mana abubuwa da yawa wanda ba mu sani ba, amma yanzu gaskiya mun san su. Yawa, mun gode, Allah ne da wako lafiya, mun gode da wannan abin da aka mana su.
To masha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ni da lafiya.
Lafiya ga mu je kai tsaye.
Gaskiya muna jin daɗin wannan shirin da faɗakarwar da kuke mana. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To amin sun ma.
Allah ya mai da ku gida lafiya, Allah ya ƙara zumunta.
Amin amin. Akwai wani sako bara?
Na'am.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau kai sai tambaya da anan shi ne. Wannan maudu'in da ake tattaunawa kan soyayya ne da fahimtar juna tsakanin al'umma. Yau akwai mutum za ki ji a ya ce shi gaba ɗaya ma soyayya ta taransa ko kuma ya ma ya shiga yanayi amma so ya ji ana tattauna kan maganar soyayya. Wani shawara za a ba wannan bawan Allah da ya fuskanta wannan yanayi? Ya na gode, mana godiya sosai.
To masha Allah.
Wannan shi ne fada cikin soyayya. Yayin da kace misali ya shiga soyayya, wani abu ya sa ya fita daga ciki. Me yasa ya fita daga ciki? Saboda baya son wannan abin da ya bata min rai. Ai ya kara shiga wani nau'in soyayya ne. Ai abin kamar cycle ne, ina so bana so ne. Kamar yadda nake faɗa a cikin rayuwarka, kawai ina son kaza bana son kaza, ina son kaza, abinda baka so me kake so? A juye kana son wani abu ne kishiyar wannan abu. Shine kawai. Wato ya shiga wani soyayya, soyayyar ba ta yi mar yanda yake so ba, saboda haka sai ya fita, saboda haka baya son irin wancan soyayyar, saboda haka amma yana son wata soyayya, ai shi yasa ya fita.
Wata ce da bai samu ba baya so.
Bai samu ba kawai sai ya zama Baya so.
Kamar yadda wani sa'in mata in aka yaudare su za ta har abada ita ta fita.
Ita ta fita daga
Ba mata son ta ga wani ɗa namiji saboda tunanin waccan.
Yawa, to ai wannan tunanin ne. Saboda haka mutum idan ya fita daga soyayya, wata soyayya ne
yake shiga.
Shi ne kawai abinda rayuwar mu take. Shi yasa kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa, kewayawa muke a ciki. Idan nace ba na son abu kaza, ni ba na son soyayya, a ya shiga babu wani abun soyayya.
Tana dai da'ira.
Saboda ya shiga abin da yake kishiyar waccan ne da ya shiga. Saboda man ba yayin da mutum ya ce ni kadai nake so in zauna, a ya shiga soyayyar zaman shi kadai.
Shi Kadai.
Ba wani abu ne. Mutum ya ce ni aure nake so, ba na son zama ni kadai, na son shiga cikin aure ne.
Aure ne.
Soyayya ce, babu wani abu. To kawai amma abin da nake nufi shine mutum ya zamanto ya ga cewa da gaske yake wa kansa, saboda bayan tafiyar shekaru kuma zai gano cewa zaɓin da yi daidai ko ba daidai ba. Saboda idan mutum ce baya son soyayya, shine abin da nake cewa mutum wato ta inda ya taso ne, ta ƙi ne, yana son ya tadda abin da yake so, wanda kuma bari yi ba. Sai bayan ya je can din zai gano cewa gaskiya bai wa kansa adalci.
Sadaka, ina ganin duba da minti 2 suka rage mu shiga shiri na gaba, na ganin mu daga aya nan. Insha Allah sati mai zuwa za mu shiga waɗannan yarurrukan kamar yadda aka fara mana shimfiɗa a cikin su. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da kai gida lafiya. Masu saurari, a madadin Dr. Abdulkadir Ismail, malami a Jami'ar Bayero kuma limamin masallacin Faruk da ke Unguwa Uku, CBN Quarters, a musamman yadda ya shigo cikin wannan mako na biyu kenan muna tattauna akan yaren soyayya, wanda kuma insha Allah sati mai zuwa waɗannan yarurruka guda biyar da malam ya fara mana magana musamman akan kalmomi, za mu ƙara ɗora bayanansu kuma da ragowar abubuwan da za mu tattauna. A madadin dukkan wanda suka yi ɗawainiya wannan shirya zo ga akwatin talabijin da rediyon ku da kuma waɗanda suka wallafa wannan shiri musamman a shafin Malam Usman da Malam Sani da Nura Abubakar Musa da shine shugaban sashen shirye-shirye, ni da na jagoranci shirin Zara Duma da Jawaji nake mana fatan alkhairi. Da Allah ya kama sati mai zuwa da yadda Allah inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba za ka gane rayuwar rigima ta hankaka ɗan.